Maiduguri. Mai tambaya ya rubuto, na jin da ɗan jimawa ne, ya ce jiya, kuma yana da alaƙa da 'yan Boko Haram. An kashe wani kwamishina a Maiduguri, wane ne wannan? Na algafta malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Assalamu alaikum. A dangane da amsa wannan tambaya na cewa wane ne kwamishinan da aka kashe a Maiduguri, kuma yana da alaka da 'yan wannan Boko Haramun, amsa akan wannan tambaya shine, lallai ko shakka babu an harbe wani wanda ya taɓa riƙe matsayin kwamishina har sau biyu a jihar Borno. Kuma wannan mutum, kafin kasancewarsa a wannan matsayi na kwamishina, abokina ne, aminina ne, akwai mu'amala ta addini mai ƙarfin gaske tsakanina da shi. Ta hanya ta, a dalilina, a sababina, Allah Ta'ala ya sanya ya san Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf ya san shi. Tsohon ciyaman ne na local government har kusan so uku a wani local government da ake kira da suna Kaga a cikin jihar Borno. Lokacin da ya yi wannan local government ciyaman, mutane hakika sun ji daɗin shugabancinsa da jagorancinsa, saboda a bisa zahiri ya kwatanta musu adalci, a iya cewa a zahiri abin da ya bayyana. Mutum ne da Allah Ta'ala ya sanya masa tsoron zalunci da danniya da muku-muku da mago-mago, wanda yana da kwaɗayin al'amari na addini. Akwai surukina, ma'ana mahaifi ga ɗaya daga cikin iyalina, sun taɓa zuwa wurinsa suna council meeting a local government nashi da sauran ma'aikatansa ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Nan take da aka gaya masa cewa ga 'yan ƙungiyar Izala sun zo, ya fito shi da karan kansa, yasa aka buɗe musu ofishin sakatarensa suka shiga suka zauna. Ya sake komawa cikin council ɗin ya ce lamarin addini ya zo, no more meeting. Don sai a yanke wannan meeting ɗin kai tsaye. A mai girma ciyaman ya ce in ana magana addini, magana meeting a ɗaga sai next week. Ya je attending ɗinsu, ya yi musu goma ta arziki, wanda wannan yana alamta son sa ga addini. Lokacin da ya bar wannan chairmanship ɗin nashi, ya zo ya zamanto dukkan wayarin darussa na wa'azi da sauransu yana halarta, kuma yakan kai min ziyara mu jima a gidana yana tambaya al'amura na addini, har isuwa lokacin da ya san Muhammad Yusuf sakamakon yawan zuwa da gidana da Muhammad Yusuf yake yi. Ya tambaye ni cewa wane ne Muhammad Yusuf? Na ce insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗa ka da shi, ka gan shi da idonka, ya ganka da idonsa. Wata rana kuma sai ga Muhammad Yusuf ya kawo min ziyara, wanda nan take na tura wani ɗalibi da keke cewa ka je wurin barista ka gaya masa idan Buji yana nan, shine sunansa, ka gaya masa ya zo gidana ina neman sa. Cikin ƙasa da minti 30 kuma sai gashi ya zo, don an je an same shi a lokacin yana baccin rana, kuma aka tashe shi ya tashi ya zo gidana, wanda shine haɗuwarsu ta farko da zan iya cewa da Muhammad Yusuf. Sa'annan ita wannan gwamnatin mai ci yanzu, farkon ta, ma'ana a tenuwan ta na farko, shi gwamnan ya duba records na wa'yansu inda suka yi aiki a wasu gwamnatoci a baya, wanda ya samu shi wannan mutum da cewa mutum ne da ana siffanta shi da cewa yana kwatantawa gwargwadon hali. Ya neme shi da ya riƙe masa kwamishina na water resources a wancan lokaci. Sun yi ta kai komo da shi akan ya karɓa, ya ƙi ya karɓa. Bayan shawarwari da muka bashi, wanda kuma aka ce mahaifiyarsa ta sa baki, ya yadda ya karɓa. Da bakinsa ya zo yake gaya min cewa bayan kwana 29 da karɓarsa wannan kwamishina, an zo masa da kuɗi naira miliyan 42, cewa ranka ya daɗe, ga wannan. Ya ce ka san ma'aikata ta ne? Aka ce a'a. Menene wannan? Aka ce to aka ɗan dinga to ai haka aka yi da ya ce ina ba shi ba. Aka sake komawa da wannan kuɗin. Sakamakon haka ya tsorata, ya firgita, ya yi ta kai komo da gwamna har zuwa dai inda ya aje masa wannan kwamishinan sa na water resources. Wani mutum ya zo nan take ya karɓa kuma ya kalmashi wannan kuɗin ya danna aljihunsa. Bayan haka ya yi ma gwamnan nasiha akan cewa ka taimaki addini da mulkinka da dukiyarka da kaza da kaza, kuma na aje maka kwamishinanka, kuma ina godiya akan wannan dama da ka bani na jinyo ni cikin gwamnatinka. Ya ce to ka bani shawarar me zan yi don in taimaki addini. Ya ce abin da za a yi, ka kafa ma'aikatar aikin addini kamar yadda makociyar jihar ka, jihar Yobe, wacce malam ya zama kwamishinan ta, suka yi. Ya ce na yadda, na karɓa. A nan take ma yanzu an ƙaddamar da ita, kuma kai ɗin kai ne dai har yanzu still kwamishinanta. Nan take ya yi amince masa kasancewar akwai jama'a. Ya zo daga baya yana inda indan karɓan wannan. Muka daddanne shi da shawarwari da nuna masa tun da kai mutum ne mai son taimakawa addini, hakika ga dama ta zo maka da zaka taimakawa addini da ita. Ya karɓa na wa'yansu watanni. Daga baya, sakamakon haɗuwarsa da Muhammad Yusuf ɗin, ya nuna masa cewa ai babu hanyar da gaba ko baya zaka iya taimaka ma addini ƙarƙashin gwamnatin demokuraɗiyya.
Ko da an kira ta ma'aikatan harkokin addini, dukkan abin da za ka iya yi tun da asalin ake kalla, kamar yadda ya misalta masa, babu wata hanyar da za ka iya taimaka ma addini ƙarƙashin wannan gwamnati kuma Allah ya yarda ya karɓa. Saboda haka samun tsiranka a gaban Allah kawai ka bari. Ya ruɗa shi, ya tsorata shi, ya firgita shi, wanda muka yi iya ƙoƙarinmu. Mun taɓa kaiwa ƙarfe 1 da minti 10 a cikin gidana, Allah shi ne shaida, daga ni sai shi, Allah ne na ukunmu. Shi wannan kwamishinan na yi na yi da shi a lokacin ya nuna min kamar ya gamsu. Daga baya kuma sai na ji cewa ya rubuta takardar ajiye aiki ya miƙa wa gwamnan. Saboda son sa da gwamnan yake yi, wata 3 bai sa hannu a takardar ajiye aikin ba, albashinsa kuma yana tafiya. Na tashi na je na samu famanan sakataren sa a wannan ma'aikata, wani mutum na garin Biu wanda inda nake zuwa tafsirin azumi, ana ce masa Alhaji Bukar Adamu. Na ce masa, ka zo mu haɗa kai da kai, mu haɗa hannu da kai, mu shinyo kan Buji ya ci gaba da wannan aikin. Ya ce wallahi kafin ka zo ba irin abin da ban yi masa ba, mun kai ga kamar za mu yi dambe da shi a cikin ofis, har yana ce min, kai ba ni ne mai gidanka ba? Na ce kai ne mai gidana, amma ga yadda za mu taimaki addini kaki. A taƙaice dai ya zo ya bar wannan aikin. Bayan da bar wannan aikin, da yake yana ɗan da wadatarsa, ya dinga tallafa ma al'amuran da'awar Muhammad Yusuf. Akwai gidansa da yake ciki da iyalansa, ya tashi ya koma wani sabon gidan da ya saya, ya bar musu gidan, suka mai da shi makarantar Islamiyya da kuma masallaci. Domin akwai masallacin da muka yi gwagwarmaya da su har ta kai ga aka dakatar da darasin shi Muhammad Yusuf ɗin, aka kori wannan darasin daga wurin, sai suka je suka fasa wani ɓangaren gidan suka yi wani sabon masallaci. Kazalika inda ya koma ɗin kuma sai aka yi dace kuma yana dab da masallacin da nake karantar da Al'aqidatul Wasitiyya ranar Litinin. Nan ma ya yi ƙoƙarin sake gina masallaci saboda ya yi kusa da kusa. Muhammadu Yusuf ya ce masa wannan zai tona mana asiri, ba zai yi ba. Amma duk da haka sukan zo su yi darasi a wurin. Na huɗu, yakan ɗauki kuɗinsa 100,000, 200,000, 300, sama da haka, su shiga wani local government da ake ce Dambuwa, wanda shine asalin mahaifarsa shi wannan kwamishinan, su zazzagaya wurin yin wannan wa'azi ɗin. Na biyar, ya zo ya sai wani takkekin gida da filin da alal akalli ya kai plots takwas haka, ya ba su, suka mai da shi tamkar wani dandalin su na ajiye wasu abubuwan su da Allah ne kaɗai ya san me yake cikin wannan wurin. To hakikanin gaskiya wannan shine Buji. Lokacin da wayannan al'amuran suka taso, idan na ce zan tsawaita abubuwan sun fi haka, amma na takaita ne don ba da amsar tambayar. A lokacin da abubuwan suka taso, ya ji cewa an tarwatsa wayannan ababe ɗin, tafiyan ta rushe. Daga nan ya yi ƙoƙarin guduwa zuwa shi asalin ƙauyensu da ake ce Mafai, wanda sunansa shi ana ce masa Alhaji Buji Fai. To garin haka kuma jami'an tsaro sun bi sawunsa, wanda suka je suka kamo shi, wanda lokacin kama shi kuma yana riƙe da bindiga, sun ɗan yi musayar wuta, sai dai ba da jimawa ba, ba tare da ya kashe kowanne ko raunanawa daga cikinsu ba, su sun samu daman raunata shi a hannu ta fuskar karya shi. Sun kamo shi, sun zo da shi nan take ba tare da wani jira ba, kuma a bainar jama'a suka bindige shi. Wannan shine Alhaji Buji Fai, tsohon kwamishinan Religious Affairs, wanda aka ce an harbe ɗin. Wannan haka ne. Wallahu a'lam.
To mala, Allah ya saka da alheri. To jama'a, kun ji dai, waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi.